Idan kana da dama, kada ka bari wannan damar ta wuce ka. Mun tsaga filaye kamar yadda kuka sani a Green City a shekarar shekara 1 zuwa shekara 1.5 da ta wuce. So a yanzu tsawon wata 7 muka yanka filaye a wannan guri mai suna White City. Mutane da yawa sun san farashin wannan fili a wannan lokacin, wanda kuma a yanzu wasu sun san farashin da wannan filaye suka koma. Sannan kuma bayan haka, daɗin daɗawa, idan ka kalla irin ci gaban da wannan katafaren guri ya samu. So saboda haka shi ne nake ƙara sanar da mutane cewa kada su bari wannan damar ta kuma wuce su, saboda mun fitar da filaye awon gwamnati masu girman 100 by 50 da kuma 75 by 50 da kuma 50 by 50. Daɗin daɗawa, kamar yadda kuka sani, mun ce za mu yi gate a wannan guri na shiga da na fita, sannan kuma mun ce za mu yi drainage, za mu yi ciko a hanyoyi. Daɗin daɗawa ma wannan guri za a kewaye shi gabaki ɗaya, ma'ana za a yi fencing ɗinsa. Kamar yadda muka yi maganar gate, to cikin ikon Allah wannan gate yana kan hanyar kammaluwa, kuma kamar yadda muke faɗa wa mutane, wannan gate na shiga wannan guri a kan titi yake. So idan ka kalla za ka ga wannan gate kamar yadda muka faɗa bayan mun yi kwalta, ka ga kenan babu kai babu shiga kwazazzabo ko kuma wata gargada da za ta ma iya lalata maka mota. Ka sani cewa wannan guri fa za a yi masa kwalta. Idan ka biyo titi tun daga BUK, magana ce ta tafiyar minti 5 za ta kawo ka har wannan guri. Sannan kuma mutane da dama suna ta tunanin wai shin ya wannan guri zai kasance? To na yi wa mutane bayani da yawa waɗanda suka zo suka same ni da kuma waɗanda muka yi waya da su, wasu kuma mun yi magana ta online. To ɗan uwa, ka sani, ka rage doguwar shawara. Idan har kana da dama, ka zo ka mallaki katafaren guri a wannan guri mai suna White City. Kada ka bari lokaci ya ƙure maka, saboda wannan guri ko da siya kai ka ajiye, zuwa wani lokaci za ka amfana da shi ko kuma ‘ya'yanka su amfana da shi. Ina yi wa kwastomominmu fatan alkhairi, irin ziyara da kuma kira da suke yi suna yi mana fatan alkhairi. Allah ya kuma haɗa mu da ku, Allah kuma ya ba ku ikon mallakar wannan guri. Na gode.